Rigar Datti, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, "Ɓangare na za mu je." Idanu ta zaro ta ce, "Muyi me?" Hannu ya sa ya ja kumatunta kaɗan ya ce, "Uwar tsoro, abu kawai zan baki." Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya fito sannan ta fito shi ma. Yana gaba tana bin sa har suka isa ɓangarensa ya ce, ta zauna. Sannan shi kuma ya shiga ɗaki. Kayan jikinsa ya cire ya saka doguwar jallabiya. Ita kam hotonsu wanda suka yi da Anisa kawai take kallo. Baki ta taɓe. Sam bata ji zuwansa ba sai ganinsa ta yi ya zauna kusa da ita. Kallonsa ta yi ta saki murmushi. Shi ma maida mata ya yi sannan ya nuna mata cinyarsa ya ce, "Kwanta." Kallon tsoro ta mai. Ya kafe ta da ido. A hankali ta kwanta a cinyarsa tare da lumshe idonta. Ya zame ɗankwalin kanta sannan ya fara shafar kanta a hankali. Idanuwanta a lumshe suke. Sai dai Allah ne kaɗai ya san me take ji a wannan lokacin. Ashraf fuskar ta yake kallo ya ce, "Gobe za mu je mu sai waya. Daga yanzu kar ki sake fita ba da sani na ba, kin ji ko?" Kai ta ɗaga mai fuskar ta ɗauke da murmushi. Idanu ta buɗe a hankali ta ce, "Na ɗaga ma hankali da baka ganni ba? Ban taɓa zaton zan ji haka ba." Ta yi murmushi ta ce, "I can't help, dole ne in sake guduwa wani gun." Hararar ta yayi ya haɗa rai ya ce, "In kika sake gwadawa za ki ga ɓacin raina da baki taɓa gani ba kuwa." Ta turo baki ta ce, "Sai in sake shiryawa yanda ba za ka iya yi min faɗa ba." Hararar ta yayi ya ce, "A lallai, abin da ba na so ya afku a kaina." Ta ce, "Me kenan?" Ya furzar da iska ya ce, "Ba zan iya faɗa ba." Murmushi ta yi sannan ta ƙara lumshe ido. Ji take lallai in abu ya raba su da Ashraf lallai ta kuwa ba tantama mutuwa za ta yi. Sai dai wani iko na Allah. A hankali ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta. Ta buɗe ido a hankali suka ƙura wa juna ido. Idanuwansa ne ta ga ya ɗan canza kala. Bata san ya aka yi ba ta ji tsoro. Kar fa su wuce gona da iri su biyu a ɓangare. Da sauri ta ce, "Yaya." A hankali ya ce, "Uhum." Ta ce, "Abba hatsarin mota ya yi ko?" Kallonta yayi ya ce, "Eh." Ta ce, "Kai ma hatsari kai har ka je garinmu ko?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Motar Abba a lokacin an duba me ya jawo hatsarin?" Kallonta ya gaba ɗaya hankalinsa na kanta. Idanuwansa ta ga ya kaɗa sosai. Ta miƙe zaune ta ce, "Yi haƙuri in na ɓata." Jawo ta yayi ya rungume ta tsam a jikinsa ya ce, "Me kike tunani?" Kai ta girgiza alamar ba komai. Ya ɗago ya kalle ta hannayensa na kan kafaɗarta ya ce, "Na sani Nafisa, sai dai ba na son ki ci gaba da binciken abin da bai shafe ki ba." Hawaye ne ya zubo mata na tsananin tausayin Ashraf. Idanuwanta na kansa ta ce, "Na ɗauka duk abin da ya shafe ka ya shafe ni." Hannu ya kai a hankali ya share mata hawayenta ya ce, "Ba haka nake nufi ba." Ta ci gaba da zubar da hawaye ta ce, "Ba za ka iya ba sharing matsalolinka da ni ba?" Kallonta kawai yake yi. Ta ci gaba da cewa, "Kwanaki kashe ka Yaya Asim ya so yi, amma ba wanda ka faɗa ma. Abubuwa nawa ka sani wanda ba ka faɗa ma kowa? Kana tunanin in ka bar mutanen da suke yin irin wannan abun saboda 'yan uwa ne kana tunanin za su daina?" Yau ce rana ta farko da yake ji har cikin jinin jikinsa lallai yarinyar nan ta damu da shi, lallai tana son shi saboda Allah, lallai za ta iya komai domin shi. Jawo ta ya a hankali ya kai bakinsa cikin nata. Wata duniyar suka shiga. Kiss suke wanda gaba ɗayansu wani feeling suke ji, wanda su kaɗai ne suka san abin da suke ji, tun daga kansu har ƙafafuwansu. Sun yi nisa sosai Ashraf ya sake ta a hankali. Da sauri ya shiga ɗakinsa. Ita kam ƙafafuwanta ta haɗe don ji ta yi har su rawa suke. Tun da take ba ta taɓa jin abin da ta ji yau ba. Wani irin feeling ne wannan? Ashraf kam kwanciya ya yi rubda ciki a kan gado. Wata muguwar sha'awa ce take taso mai, sai dai ba zai taɓa kusantar ta ba har sai ta aminta da shi a matsayin miji. Juyi ya shiga yi. Nafi kam ta daɗe ita ma a zaune, kafin ta bi ƙofar ɗakinsa da kallo. Ya kamata ta tafi kafin dare ya yi sosai. A hankali ta miƙe ta yi ɗakin. Sallama ta yi, jin shiru ya sa ta murɗe ƙofar ɗakin. Ashraf na jin haka ya yi saurin rufe idanuwansa. Kallonsa ta yi a hankali ta tako ta zo inda yake. Zama ta yi a gefensa ta kai hannu kan sumar kansa. Ta ƙura wa fuskarsa ido. A hankali ta ce, "Barci?" Jin shiru ya sa ta ɗan turo baki ta ce, "Shi ne ka bar ni a zaune, kai ka taho ka kwanta."
Shiru ta yi tare da ci gaba da kallonsa. A hankali ta kwantar da kanta saitin fuskarsa, suka zama fuskokinsu na fuskantar juna. Ta sa hannu a kan kuncinsa sannan ta ce. Murmushi ta yi, sannan ta kai bakinta a hankali kan leɓensa ta sumbata sannan ta ce, "Good night." Ta miƙe tare da ja mai bargo ta yi waje. Ɓangarensu ta nufa. A zaune ta ga Little a falo. Ta matso da sauri za ta mata magana ta ga Little ta miƙe ta yi ciki. Nafi ta bi bayanta. Toilet ta wuce direct don da alama tana jin jikinta ba yanda yake ba. A gun tsarki ta gano lallai abin da ya zubo na sha'awa ne. Nan ta wanke wandonta ta gyara jikinta ta sa wani sannan ta fito. A kwance ta ga Little, ta kalle ta ta ce, "Little, yanzu haka za mu yi ta zama ba kya kula ni?" Little ba ta tanka ta ba. Nafi ta ce, "Ban taɓa tunanin za ki iya ƙin kula ni ba, saboda kin ji an ce ni 'yar ƙauye matar yayanki ba ce. Ni kaina na san ban kai wannan matsayin ba, sai dai." Little ce ta katse ta da cewa, "Kin ɗauka saboda matsayinki a gun Yaya nake miki haka?" Nafi ta kalle ta ta ce, "To mene ne in ba shi ba?" Little ta miƙe zaune ta ce, "Shekarar mu nawa tare? Ni kenan da nake miki zancen saurayi a kan ki kula wane ki kula wane. Ban sani ba ashe mahaukaciya kika maida ni." Nafi cikin mamaki ta ce, "Mahaukaciya kuma?" Cikin zafi Little ta ce, "Mahaukaciya mana. In ba haka ba da igiyar auren yayana a wajenki amma nake neman haɗa ki da wani." Nafi ta matso tare da riƙe hannun Little ta ce, "Little, ki yi haƙuri, wallahi ni kaina mantawa nake akwai abu a tsakaninmu." Nan dai Nafi ta ba ta haƙuri har ta haƙura. Sun ɗan yi hira kaɗan kafin Nafi ta kalli Little ta ce, "Ni kam Little wani abu na damuna." Kallon mamaki Little ta mata ta ce, "Na me kenan?" Nafi ta yi shiru can ta ce, "Abban Ashraf na ga shi ne ya fara zancen haɗin auren Yaya da Yaya Nisa. To mene ne dalilinsa na ajiye wasiyya ya ce a ba matar Ashraf ta farko, bayan ya san ko in ce Yaya Nisa yake son ya fara aura?" Shiru Little ta yi can ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba, ni ban ma taɓa kawo abin a raina ba. Amma kina ganin da wani abun ne?" Kai Nafi ta girgiza ta ce, "Ba komai, bari na yi sallah." Ta miƙe tana tunani, tabbas da wani abun, sai dai mene ne? A ɓangaren Ashraf kuwa tana fita ya bi bayanta da kallo, yana ji kamar ya jawo ta ya rungume ta, sai dai ina ba zai iya hakan ba. Bayan ya yi sallah ya ɗaga katifarsa, ya ɗauko wani ƙaramin makulli sannan ya zuge wardrobe ɗinsa ya tura kayan, nan wata 'yar ƙaramar ƙofa ta bayyana. Ya sa makulli ya buɗe ya zaro wasu takardu a ciki, sannan ya koma ya kulle ƙofar ɗakinsa da makulli, ya zauna tare da baje takardun nan. Bayan ya gama bincikensa da 'yan rubuce-rubucensa ya maida ya rufe. Sannan ya juya fuskar nan a murtuke kamar mai tafiya yaƙi ya ce, "Mu zuba mu gani." Kan gado ya kwanta ya sa diary ɗin mahaifinsa, wani shafi ya buɗe. Murmushi ya yi da ya tuna abin da Nafi ta ce da kiss ɗin da ta mai. Hannu ya kai kan leɓensa ya ce, "Yarinyar nan kamar ba ruwanta ashe ita ma killer ce." A haka har barci ya yi gaba da shi. Da safe ya tashi tare da sawa a kira mai Ɗan Liti. Sun yi breakfast kafin Ashraf ya kalli Ɗan Liti ya ce, "Yanzu me kake yi?" "Acaɓa." Ashraf ya jinjina kai ya ce, "Mota fa ka iya?" Ɗan Liti ya ɗaga mai gira ya ce, "Ka san ni ai akwai karambani. Ai zamana a Kachako sai da na koya." Ashraf ya ce, "Gaskiya na fa san ka." Dariya suka yi kafin Ashraf ya ce, "Za ka koma ƙauye ne?" Da sauri ya ce, "A ina? Ai ni yanzu I am big for them." Ashraf ya sa dariya ya ce, "You are big, wato ba ka daina ba ko?" Ashraf ya mai alamun zip a bakinsa ya ce, "Na daina, kai kawai nake son yi mawa." Ashraf ya ce, "To in ba matsala na fi son ka zama direba ɗina, saboda na fi son wanda zan yarda da shi." Zaro ido Ɗan Liti ya yi ya ce, "Ashaf, kana kashe ni, in na zama direba ɗinka ai na zama ɗan gwamna." Dariya sosai Ashraf ya yi ya ce, "Hu, Ɗan Liti kai kaɗai ke sa ni dariya akai-akai." Ɗan Liti ya miƙe tare da yi wa Ashraf salute ya ce, "Yes sir." Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Kai ban taɓa ganin mutum irin ka ba." Ɗan Liti ya zauna ya ce, "Ashaf, kar ka damu zan zama mutum mai riƙe ma amana. Dama tun da muka haɗu nake son ka ba zan taɓa bari wani abu ya cuce ka ba." Ashraf ya yi murmushi sannan ya dafa shi ya ce, "Na gode, amma kana so ka ce min wai baka iya faɗar Ashraf ba ne ko ya?" Ɗan Liti ya yi dariya ya ce, "In na ce ma Ashraf ai mantawa za ka yi ni ne Ɗan Litin gayu." Dariya suka sake yi kafin su miƙe su fita.
Makullin motarsa ya ba Ɗanliti, shi kuma ya wuce ɓangaren Kawu. A tsaye ya gan shi shi ma zai fito, Momi na kusa da shi. Wani takaici ya ƙara kama shi. Ya matso kusa da Kawu ya gaishe shi, fuska ɗauke da murmushi sannan ya gaida Momi. Bayan sun amsa ne Kawu ya ce, "Ashraf, ya aka yi?" Kallon Momi ya yi ya ce, "Magana nake so mu yi." Momi ta kalle shi jiki a sanyaye ta yi waje. Ya matso kusa da Kawu fuskar nan a sake ya ce, "Na ji shiru ne jiya ban ga takardar appointment ba." Kawu ya kalle shi ya ce, "Wai da gaske kake? Ka san fa matsayin Asim ne, ya kake so in yi?" Wani murmushin rainin hankali ya yi tare da jinjina kai ya ce, "Ah, na manta, ko da yake ba matsala ka bar shi a matsayinsa, kai sai ka bani naka, dama ai can nawa ne ko ba haka ba?" Ya faɗa yana kallon Kawu. Kawu ya shiga huci. Ashraf ya yi murmushi sannan ya ɗan girgiza ɗan yatsansa ya ce, "A'a Kawu, miye na fushi bayan a sama ka ga komai, wanda ya sha wahalar yana ƙarƙashin ƙasa." Kawu ya kalle shi sannan ya yi yaƙe ya ce, "Ce maka aka yi raina ya ɓaci?" Ashraf ya ɗan kanne idanuwansa ya ce, "Why? Kunya kake na gano hakan. Ko da yake ba matsala, yi zamanka a kujerarka, ni zan sa ka sauka da kanka in har baka ajiye da hannunka ba." Yana kaiwa nan ya yi waje. Yana fita Kawu ya shiga huci. Jakarsa ya cillar can gefe sannan ya zauna a kujera yana mai da numfashi kamar wanda ya yi gudu. Ashraf ya fito ya harari ɗakin sannan ya juya. Ji ya yi an ce, "Yaya Ashraf." Juyowa ya yi ya kalli Anisa wacce duk ta ɗan faɗa a kwana biyu. Ya matso ya ce, "Ya aka yi?" Kallonsa ta yi ta ce, "Yaushe za ka zo ka maida ni ɓangarena?" Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Da ni na kawo ki nan?" Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya, ni ba zan koma ba ne har sai ka saki wannan 'yar ƙauyen, don alfaharina ba zai bari in iya kallon ta ba. Ka ce ta koma ƙauyensu." Hannu ya sa ya dafa ta ya ce, "A matsayinki na wa kenan?" Ta ce, "Yaya." Ya yi murmushi ya ce, "Kar ki damu, ki yi ta zamanki a gun mahaifiyarki, gani nake za ta fi jin daɗin hakan, ni ma kuma zan samu sauƙin bincike banɗaki da ake min." Yana kaiwa nan ya yi gaba. Kallo ta bi shi da shi, ya san komai, me ya sa bai taɓa magana ba? Mota ya wuce Ɗanliti ya buɗe mai baya, nan ya shiga ya rufe, shi kuma ya shiga mazaunin direba. Ashraf ya ce wa Ɗanliti a kan su tsaya a wani babban shago na wayoyi, nan suka fita tare. Waya ya ɗauka ƙirar Samsung, ƙaramar ta hannunsa, sannan ya kalli Ɗanliti ya ce, "Kai fa wanne kake so?" Kai Ɗanliti ya sosa. Ashraf ya ce, "Shi kenan in ba ka so." Da sauri ya ce, "Ni kowacce ma ina so." Ashraf ya yi murmushi ya ce, "A ɗauko mai iPhone 5." Wani ihu da Ɗanliti ya sake sai da ya sa mai wayar ya kwashe da dariya. Nan suka sai sim sannan ya ƙara siyan wani extra sim sannan suka fito. Suna shiga mota ya ɗauko wata 'yar ƙaramar waya daga cikin jakarsa, ya sa wannan ɗayan sim ɗin a ciki sannan ya maida ta jakar. Sun isa gun aiki Ashraf ya fito, Ɗanliti ya bi bayansa. Asim ne wanda yake tsaye yake jiran isowar Ashraf, ya taso da sauri, ya taho gun Ashraf fuskar nan a haɗe. Ɗan ƙaramin tsaki Ashraf ya ja a ransa ya ce, "Wannan mahaukacin." Asim na ƙarasowa ya kalli Ashraf ya ce, "Kai baka ji kashedina ba ko? Akan ka ba yarinyar nan takardarta ta bar gidan nan ba ko?" Ɗanliti ya matso ya ce, "Malam, miye hakan?" Murmushi Ashraf ya yi ya ce, "Bar shi, magana za mu yi." Nan Ɗanliti ya matsa tare da haɗe fuska kamar irin shi aka yi wa abin nan. Kallon Ashraf ya maida kan Asim ya ce, "Mahaifinka ya ce zai bani matsayinka, mai kake tunani?" Idanu Asim ya zaro tare da kumburo baki ya ce, "Matsayina? Me kake nufi?" Ashraf ya dafa shi ya ce, "Abin da ka san nake nufi. Da alama sai ka tambayi mahaifinka da ya dage a kan bani matsayinka, maybe kuma ya kula ne kai ɗin mahaukaci ne." Yana kaiwa nan ya yi gaba. Ɗanliti ya bi bayansa riƙe da jakarsa yana hararar Asim. Ashraf ya kalle shi ya ce, "Ɗanliti, ka san ƙanin mahaifina?" Kai ya girgiza alamar a'a. Ya ce, "Jiya dai na gan shi, sai dai ba na ji zan iya gane shi." Ashraf ya ce, "Zan nuna maka shi. Ina so ka dinga kula min da shi akan abubuwan da yake yi da kuma waɗanda yake gani, sai dai kar ka bari kowa ya gan ka, kar kuma a san abin da kake yi." Ɗanliti ya mai salute da hannunsa ya ce, "Yes sir." Hannunsa Ashraf ya ture ya ce, "Sorry, ba a military muke ba." Nan suka yi dariya sannan suka shiga. Jakarsa Ashraf ya kai mai sannan ya juyo ya fita. Asim kan yana gama magana da Ashraf ya yi ofis ɗinsa kamar zai faɗi saboda sauri. Yana zuwa ya ture takardun kan desk ɗinsa da hannayensa biyu.
Cikin huci ya ce, "Ni za ka ma haka Abba?" Kawu kam yana zuwa ofis ya sa aka rubuta takardar rage wa Asim matsayi aka aika mai. Asim ya yi shiru yana kallon takardar. Can cikin takaici ya yaga takardar, sannan ya miƙe cikin fushi ya yi ofis ɗin Kawu. A zaune ya gan shi shi da manaja suna magana, nan ya tsaya suka gama. Manaja ɗin ya fita sannan ya shiga. Tsayawa ya a kan mahaifinsa ya ce, "Ban yarda da rage min matsayin nan ba." Kawu ya ce, "Ka san complain ɗin da ake kawo min naka kuwa? In ban rage ma matsayi ba mai kake tunani mutane za su ɗauke ni?" Mamaki ya kama Asim ya ce, "Wa za ka ba matsayina? Ashraf?" Kawu ya juya kai ya ce, "Haka shareholders da directors suka yanke." Dariya Asim ya sa ya ce, "Ko kuma ka tsara ba?" Kawu ya haɗa rai ya ce, "Kai ni kake faɗa ma haka?" Asim cikin huci ya ce, "Ni dai na faɗa kar a kuskura a rage min matsayina, in ba haka ba zan iya tona abubuwan da na sani." Miƙewa Kawu ya yi tare da dukan desk ɗinsa da hannu ya ce, "Me za ka tona?" Ya yi dariya ya ce, "Abubuwan da kai. Kana tunanin in Ashraf ya ji zai bar ka? Wato yanzu tun da ka ga Anisa ba ta da matsayi a gunsa, shi ne kake neman juya mana baya ka koma gunsa ko?" Kawu a zuciye ya ɗaga hannu ya kai mai mari. Kallonsa Asim ya yi sannan ya yi waje rai a ɓace. Kawu ya bi bayansa da kallo, sannan ya zauna tare da riƙe kansa. Asim sama ya hau cikin takaici ya hau huci tare da ƙara. Ko aure bai taɓa kawowa ba saboda yana son ya gaji kamfanin nan, shi ne yanzu mahaifinsa zai fara juya mai baya. Nafi kam bayan ta gama aikin gyara musu ɗaki ta zauna tare da ɗaukar Alƙur'ani tana karatu. Momi ce ta aiko a kira ta, nan ta miƙe gabanta na faɗuwa ta yi waje. Ɓangaren Momi ta nufa ta zauna tare da zama a ƙasa. Momi ta kalle ta ta ce, "Jiya ina kika je?" Nafi kanta na ƙasa ta ce, "Gidan wata ƙawata da muka yi makaranta." Momi ta kalle ta ta ce, "Ina son ki a matsayinki na yarinyar da aka taimaka, amma ba wai a matsayinki na matar Ashraf ba." Nafi ta ɗago a hankali ta kalli Momi. Momi ta ci gaba, "Ashraf bai samu kulawa daga gare ni ba sai baƙin cikin da na dinga ƙunsa mai. Mahaifinsa ya rasu, hankali bai gama shigarsa ba." Idanun Nafi suka cicciko. Momi ta ce, "Sai dai hakan ba yana nufin zan yarda ya auri mara ilimi ba, alhalin aiki babba yana gabansa. Yana buƙatar matar da ta san gari, sannan take da ilimi, at least digiri. Shi ne wanda zai gaji mahaifinsa." Nafi ta yi ƙasa da kai hawaye suka zubo mata. Momi ta ce, "Ki je ki yi tunani. In har kina son Ashraf to ki yi tunanin menene abin da zai fi amfanarsa a rayuwar nan." Nafi ta miƙe a hankali tana share hawayenta. Ɓangarensu ta nufa. Da gudu mai gadi ya ƙaraso ya ce, "Yallaɓai ya ce wai ki kai mai abincin rana zai dawo da an yi la'asar." Kai ta ɗaga sannan ta koma ciki. Ana azahar ta fito ta yi kicin ta fara mai girke-girke, Asabe na taya ta. Umma da Anisa kam suna zaune abin duniya ya dame su. Anisa can ta nisa ta ce, "Duk laifinku ne Umma, mai yasa kuka hana ni haihuwa da shi?" Umma ta ce, "Mene?" Anisa ta ci gaba, "Da yanzu akwai zuri'a a tsakaninmu, ko baya so na ai na san halin Ashraf ba zai wulaƙanta ni ba." Umma ta miƙe tsaye ta ce, "Anisa, me ke damunki?" Anisa cikin ɗan faɗa ta ce, "Wallahi ni duk ku kuka cuce ni. Da a ce na haihu da shi ai da ɗana shi ne zai zama yana da gadon dukiyar Ashraf, amma da yake ba ni kuke so na gaji dukiyar ba, shi ya sa ba wanda ya yi wannan tunanin." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta yi cikin ɗaki tare da bugo ƙofa da ƙarfi. Umma ta bi ta da kallon mamaki. Ƙarfe 4:30 Ashraf ya dawo ɓangarensa ya nufa, shi ma Ɗan Liti ya wuce nasa. Zama ya yi tare da ɗaukar waya ya kira Little ya ce, "Kin dawo?" Ta ce, "Eh yaya." Ya ce, "Ki turo min Nafi." Ta amsa sannan ya kashe. Nafi ta kalla wacce ta yi wanka ta yi kwalliya cikin atamfa riga da siket. Ba ta ɗaura ɗankwali ba, kanta ba kitso, sai dai ta tufke shi da ribon. Kan nan ya yi gwanin sha'awa. Little ta kalle ta ta ce, "Yaya na kiran ki." Da alama dama shi kike jira. Nafi ta harare ta ta ce, "Ni wai ina mutuminki? Na ji shi shiru kwana biyu." Little ta ce, "Tafiya ya yi wallahi, amma gobe zai dawo." Nafi ta zari ɗankwalinta ta yi waje.
Kicin ta nufa ta ɗauko tiren da ta jera mai abincin shi, sannan ta yi ɓangarensa. Fuskar nan fal take da farin ciki, duk da dai kalaman Momi suna ƙara yi mata yawo a zuciya. A buɗe ta ga ƙofar, hakan ya sa ta sa kai tare da sallama. Ashraf wanda ke zaune a kan kujera ya kalle ta, fuskar nan ɗauke da murmushi. Dining ta wuce ta ajiye sannan ta tsaya daga gun ta ce, "Ka taso." Hannu ya mata alamar ta zo, nan ta ɗan yi ƙasa da kai. To masu saurare, bari mu dakata.